To, sunana Malam Khamis Sa'id Muhammad Almisri, ni ne babban liman na masallacin Abu Ubaida wanda ke kan titin Bypass Nnamdi Azikiwe a cikin jihar Kaduna, Najeriya.
Algafta malam, an samu matsala na wata uwa da 'ya'yanta tsakaninta da mijinta na maganar zargi na lalata yara, wato Fatima Abdullahi, kuma ta ce kai ta fara samu don bi ko taimakonta akan ƙoƙarin abin da ya taso. Me ka sani?
Gaskiya ne, Fatima ta zo cikin azumin bara. Ta ce mani tana da 'ya'ya a lokacin ita wancan shekaran ta 3 amma yanzu ta shiga 4, wancan tana shekara 6 amma yanzu ta shiga 7. Ta ce mijinta ya lalata waɗannan yara ta gabansu da baya. Sai na ce to yanzu tun da kin zo da wannan magana, dan lokacin zan shiga tafsiri. Yanzu abun da nake so a tafi asibiti, asibitin gwamnati Yusuf Ɗan Tsoho wanda ake kiran shi da asibitin Dutse. Na ba su 10,000 na ce a je a yi duka abin da ya kamata na gwaje-gwaje. Da aka je aka yi gwaji, lallai likitar da ta yi gwaji ta ce lallai lallai an ɓata yaran nan ta gaba da baya. Sai ta ƙara da cewa idan al'amari ya taso ana neman shaida akan wannan magana, kai tsaye mu zo mu tuntuɓe ta, za ta iya ba da shaida. Sannan sai ta ba mu result aka buga akan cewa yara ba su da HIV, ba su da infection, amma dai da gabansu da baya ya zame kamar na babban mace. Kwarai da gaske an lalata su.
Algafta malam, daga nan an ce kun je kotu kuma abin kamar ya ɗauki wani sabon salo, wani hali ake ciki?
To da muka zo sai muka ce to wannan al'amari tun da baiwar Allah nan mutuniyar Gombe ce, kuma ni ban taɓa ganin ta ba, ban san ta ba, amma ganin cewa ni shugaba ne na addini sai ta kawo mun koke, sai na ga to bai kamata mu ƙasa a gwiwa ba. Sai muka zo muka kai wa 'yan sanda rahoto. To ka san yadda al'amari yake, 'yan sanda suka dinga jan ƙafafu, suka dinga tafiyan hawainiya, za a yi abu ba za a yi ba. Mutumin nan saboda ya san yana da ɗaurin gindin wasu mutane, wai sai ya zo da court order, wai a dakatar da duk wani mai son ya kama shi. Haka dai al'amari ya zo ya shiriri ce kusan wata 8. To abubuwa ni da yake ɗawainiya suna min yawa, sai na bincika wai menene yake faruwa a cikin kes wannan rai. Aka ce ai wai magana dai 'yan sanda sai suka zo wai suna neman waliyanta, suna neman waliyinsa. Sai na ce ah, ku da aka kawo muku criminal case, an kawo muku rape case na maganan an ma yara faɗe an lalata su, me ake magana da wani maganan waliyi? Ai in ka ji ana maganan waliyi, mu malamai mu muke neman waliyai maganan aure, amma ba 'yan sanda ba. To sai suka nemi su shiritar da abin, sai na tsaya duk abin da nake sai na bari. Na Mahajiya Sadiya Babajo magana, muka shiga maganan da ita muke gararan ba mai can mai nan mai can mai nan. To amma abin da zai baka mamaki da takaici, a lokacin da 'yan sanda suka sa suna neman ta, to kafin nan na datse maka abin ga, sai muka je shi sai kai ita Fatima ƙara, shi mijin nata, wato amma sun rabu kenan, ya riga ya sake ta. Da ya ga abin ya bankaɗu, gudun kada ainihin asirin shi ya tonu, sai ya bata takarda. To sai kai ta ƙara akan cewa a kotu Rigasa wurin gaban wani alƙali wai shi Ɗahiru Bamalli, shari'a ne, duk dai ƙaramar kotu ce haka. Da aka kai sai wai yana neman yara. Kana neman yara? Eh. Da aka zo shiga ɗaya bai zo ba, shiga na biyu bai zo ba, shiga na uku bai zo ba. Alƙali sai ya watsar da shari'a, sai ce to ke yanzu ki shigar da shi ƙara cewa ga abin da yawa yaranki. Sai ta shigar da ƙara. Da ta shigar da ƙara, sai ran da za a shiga ƙaranta sai ya zamana cewa 'yan sanda suna neman su. To kaga ita to tunda bata sani ba, sai ta yi tunanin kiran 'yan sanda ya fi kiran kotu muhimmanci. Sai ta tafi wurin 'yan sanda, sai ta tura wani bawan Allah mai suna Umar, wanda dama a gidan shi take zaune da matarsa. Sai ta ce ka je ka gaya ma alkali Ɗahiru Bamalli cewa don Allah ba zan samu zuwa ba, amma kai na wakilto ka, duk abin da zai faru kai ne idona a wurin nan. To ni a nawa tunanin mutumin da ya ƙara, wanda yake shi ya ƙara ba shi aka kai ba, ai yana da dama gaya abin da alkali zai iya yi ya ce ya sallami ƙara amma bai gan shi ba. Umar na zuwa a matsayin shi na ɗan saƙo, Ɗahiru Bamalli sai ya kama shi. Da ya kama shi aka ce sai ta zo. Da wannan yarinya ta zo, Ɗahiru Bamalli sai ya kama ta ita ma. Su biyu kenan. To tana da wata ƙawa mai suna Maryam, ta tafi da nufin ta kai mata abinci. Ɗahiru Bamalli ita ma sai kama ta. Kaji su uku kenan. Yarinyar nan tana da ciki har sai da ciki ya zube. Ni da nake taimaka ma yarinyan daga waje, da ni da wani Malam Tahir, wai sai ga san mace an kawo mana criminal case.
Ban san ya kuke kiran criminal case, kamar mutumin da ya kashe mutum ko ya wani abu, wai ana nema na a kotu.
An faɗi shi yanayin criminal case ɗin?
Ba abin da aka faɗa.
Wani babban laifi dai kawai.
Wani babban laifi, yawa, babban laifi, ana nema na akan wani babban laifi, lallai da ni da Tahir mu zo kotu. To sai muka ga cewa mu ba mai ƙara ba, ba mu aka yi ƙara ba. To menene ya shigar da mu, mu da kawai 'yan taimakawa ne daga bayan fage? To sai muka ga cewa to wannan abu babu hankali. Sai muka tafi high court, su abin ya ba su mamaki ƙwarai da gaske. Sai suka ce to wannan shari'a ya dakata. Aka dakatar da shari'a, aka ɗauke ma daga wurinsa, saboda ka san kotun masu hankali ake zuwa ya ƙara. Don haka aka ɗauke shari'a daga wurinsa. Sai abin da zai baka takaici, yaran da ake sa'insa a kansu sai kuma ya ɗauka ya bai wa ƙanin mijin, wai ga su nan. Yanzu yaran ba mu san halin da suke ciki ba. Suna to dole ma suna wurin miji, tunda an ba ƙanin miji, to aka sun koma wurin uba kenan. Sannan kuma matsalar da muke fuskanta yanzu da yaran nan, yaran nan sun zama abin da ake cewa addicted, wato sun saba idan da za su ga cilla azzakarin yaro ɗan shekara 5 ko 7, wallahi malam sai ka ga yadda kaga sun gama zan kwaila, hankalinsu ya tashi. Dama ita wancan likita ta gaya mana cewa dole sai mun kula da yaran nan. Hankalinsu ya tashi, ko ka ji suna cewa yara su sa musu hannu a gaba, ko kuma su kama azzakarin yaro suna tsotsa. Duka waɗannan abubuwa yana faruwa Saboda sabo.
saboda sabo.
Kuma amma wannan Ɗahiru Bamalli ya ɗauki waɗannan yara wai ya ba ƙanin wannan miji wai ya je ya riƙe. To halin da ake ciki dai yanzu muna nan a cikin kotu insha Allahu, kuma wannan al'amari ba za mu bar shi ba. Sannan Ɗahiru Bamalli za mu tabbata in Allah yadda duk hanyar da za mu bi sai an hukunta shi. Kuma ina kira ga Grand Kadi, duk sanda za su ɗauki alƙalai su dinga ɗaukar masu hankali, saboda wannan shari'a kwata-kwata ba shari'a ba ce ya yi san rai ya yi, kuma in Allah ya yarda abin da ya yi sai Allah ya masa. Kuma za mu muna nan wallahi malam, ko zan rasa rayuwata akan wannan magana, in Allah da ba zan sake ta ba.
Ba ku fargabar an ce abin ya ɗauki sabon salo, kusan ya zo ya haɗo kowa da kowa, wanda kila in ba kun yi takantsan ba, tunda an ce abin nan na gaban kotu komai na iya faruwa?
Ai Malam Isa Lawan Ikara, na gaya maka ko zan rasa rayuwata akan wannan magana, ina son nuna ma Ɗahiru Bamalli cewa idan bai shirya wa alƙalanci na Allah ba ya bar kotu. Kuma duk waɗanda abin ya shafa da Grand Kadi da Chief Justice da waye na ƙasa ya kamata su ɗauke wannan mutum idan bai cancanci ya zama alƙali ba. Ba haka ake kama karya yake yi ba alƙalanci ba. Don haka duk abin da abin zai ɗauka, alhamdulillah mu a shirye muke. Yarinyar nan da sai mun tabbata Allah da wannan jami'i mijin tsohon mijinta da ya lalata yaran nan sai mun tabbata an hukunta sa, kuma shi ma alƙali sai mun ɗauki matakai akan san Allah ya yarda.
A ƙarshe mai saƙonka?
A ƙarshe ina kira ga al'umma, wato duk sanda al'amari haka ya faru bai kamata su sanya ido su ja baki su shiru ba. Kuma ku 'yan jarida irin wannan ƙoƙari da kuke yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ja muku tsawancin kwana, ya baku albarka, ya yi muku taimako, saboda akwai yara kamar irin su Abdulmajid da wani yaro Umafa daga DITV sun taimaka ƙwarai wurin yada waɗannan al'amura. Don haka mutane su tsaya, kuma duk sanda aka ji abu ya faru to su neme ku, don ku ne kusan idon duniya wanda yake za ku isar da irin waɗannan saƙonni.